Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tun bayan shekara 2 a bana an gudanar da hawan sallan Idi a jihar Kano. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu ya jagoranci hawan sallar Idi cikakke a karon farko tun bayan shekaru 2. Idan za a iya tunawa dai, jami'an tsaro sun sha dakatar da bukukuwan hawan sallah a baya saboda dalilan tsaro. Sai dai a bana, bayan idar da sallar Idi a masallacin Ƙofar Mata, sarkin ya biyo ta titin IBB zuwa Ƙofar Wambai zuwa Zage Shahuci zuwa gidan Shatima, inda ya gaisa da gwamnan Kano da jami'an gwamnati. Bayanan da Daily Nigerian ta samu ya bayyana cewa gwamnatin jihar Kano da hukumomin tsaro sun amince a gudanar da dukkan hawan sallah da aka saba gudanarwa a masarautar jihar. Yayin sallar Idi, sarkin ya tabbatar wa 'yan Najeriya cewa za a iya shawo kan matsalolin tsaro da tattalin arziki da ake fuskanta a ƙasar. Sanusi na biyu ya ce Najeriya na fuskantar manyan ƙalubale a fannin tsaro, tattalin arziki da haɗin kai tsakanin al'umma, amma ya nuna kwarin gwiwa cewa za a iya samun mafita idan shugabanni suka yi adalci sannan jama'a suka ba su goyon baya. Ya yi wannan jawabi bayan ya jagoranci sallar Idi a filin Idi na Ƙofar Mata. Ya kuma tunatar da musulmi muhimman yin layya, yana mai cewa ibada ce da ke kusantar da bawa ga Allah. Hakan kuma ya karfafi mutane da su taimaki marasa galihu. Gwamna Abba Kabir Yusuf, mataimakinsa Sule Garo da wasu jami'an gwamnati sun halarci sallar Idin. Sarkin ya kuma yi kira ga 'yan Najeriya da su koma ga Allah ta hanyar yin ayyukan da ya yarda da su tare da gujewa abubuwa da suke jawo fushinsa. Ya ce sauyi na gaskiya zai yiwu ne kawai idan mutane sun canja halayensu, yana mai jaddada muhimmancin ilimi, bin doka da oda da kyakkyawan tarbiyyar yara. Hakan kuma ya roki 'yan Najeriya da su ci gaba da tallafawa jami'an tsaro wajen yaki da rashin tsaro. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.